Wanda Ibnu Qayyim ce dama laifi huɗu idan Allah ya ɗauke maka su ko ya raba ka da su, to ka samu babban nasara a rayuwarka.
Allahu akbar.
Yace na farko hirsu.
Mm.
Kaga dalilin da yasa Annabi Adam ya ci bishiya hirsu ne.
Ya ci itaciya kenan. Mm.
Tunda ya ce wa mulkin la yabla, hal adulka ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, ma nahakuma rabbukum an hazihi shajara illa an takuna malakaini ko malikaini aw takuna min al khalidina.
La yabla. Wa mulkin. Mm. Malak. Malikaini. Mm.
To an kira ta shajaratul khuld, in ka ci zaka dawwama.
Mm.
To wa yake son mutuwa kuwa?
Mm.
An ce masa dawwama ce.
Ko ya fito daga aljanna.
Kaga ai ciwon zaka dawwama wato ba ƙaramin fahami ba ne wannan.
Mm. Sosai.
Wannan bishiyar fahaminta dawwama ake. To kaga laifi na farko hirs, laifi na biyu istikbar ko alkibr, girman kai, laifi na uku alhasad, laifi na huɗu alkazib.
Mm. Mm.
Duk waɗannan abubuwan a wannan tsakanin aka yi su. Annabi Adam ya yi hirs, shaiɗan ya yi hasad, sannan ya yi takabbur, sannan ya yi kazib.
Mhm. Mm. Mm. Haka ne.
Da ya ce wa qasamahuma inni lakum laminan nasihina.
Inni lakuma laminan nasihin. Mm.
Kaga a nan ƙarya ya musu cewa wannan bishiyan an ci ba a fita. Sannan kuma ya yi hasada, ya ce ara'aitaka hazal lazi karramta alayya la in akhartani ila yawm la ahtanikanna zurriyatahu illa qalila.
Mm. Karramta alayya la in akhartani illa qalila.
Qala ara'aitaka hazal lazi karramta alayya. To kaga a nan ya nuna mana cewa wato shaiɗan ya ƙi cin jarabawa ne saboda ya yi girman kai. Shi kuma Allah ya ce wa kana minal kafirina. Sai suka ce to girman kai Annabi alaihi salatu wassalam ya ware shi ya ce duk a cikin laifuffuka babu laifi mai hatsari irin girman kai.
Mm.
Sai ce domin mai shi kamar ƙwayar zarra ba zai shiga aljanna ba. Hankalin kowa ya tashi, wani ɗan gayu irin su Dr. Nazifi ɗin na gansu kwas kwas kwas, asin da asin. Ya tashi ya ce ya Rasulullah, mutum yana so ya ga takalminsa Hassan an wanke shi, an flushing, an goge, zane ya gari gasa an wanke ta an goge, hularsa an karya ta an sa a gaban goshi.
Mm. Mm.
Wannan shi girman kai ne. Sai ce inna Allaha jamilu yuhibbul jamal walakin al-kibr batarul haqq wa kamtin nas.
Yuhibbul jamal. Mm. Batrul haqqi nas. Mm.
Ashe a shedan fassarar da Annabi alaihi salatu wassalam yayi shine batarul haqq.
Mm.
Kaga ya ƙi karɓar gaskiya, wa gamɗin nas, da rena mutane.
Raina mutane.
Ƙin karɓar gaskiya da rena mutane, wanda shine ainihin sifar shedan.
Mm.
Gaskiya ta zo daga Allah ka ƙi karɓa, wataƙila wanda ya gaya ma abokinka ne ko ƙaninka ne ko ba ɗan ƙungiyarku ba ne ko ba ɗan garinku ba ne ko ba wanda kake so ba ne ko kaza, wani ɗan dalilai da mutum zai fake sai ya rena gaskiyar da aka gaya masa, sannan kuma ya wulaƙanta mutane.
Mm.
To da waɗannan abubuwan guda biyu sun faru, to an samu girman kai.
Mhm.
To da haka wannan shafi ya nuna mana mafi darajar sifa ita ce ilimi da sallama wa Allah.
Mm. Mm. Sosai.
Mala'iku sun sallama wa Allah, Annabi Adam an fifita shi da ilimi, sannan kuma shaiɗan ya ƙasƙanta saboda siffa guda uku: aba wastakbara wa kana minal kafirina.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.